والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan ka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ce ta Juma'a, kwanci tashi yau 8 daidai ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallama shekara 1441. Za mu tashi a aya ta 177. Magana da na yi kwanaki, za mu ci gaba da ɗauko waccan ayoyin, za mu ɗan dakatar da wannan, mu ƙara ba da hankali kan abin da ke akwai. In ya taso wannan, insha Allah sai mu koma gare shi. To malam, bismillah.
Tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, don Allah ina so a faɗa min yanda ake yin istikhara. Na gode.
Istikhara, kalmar istikhara na nufin neman zaɓi, ko ba ka ba? Daga istikhara yastakhiru istikharatan, ya nemi zaɓi, yana neman zaɓi, neman zaɓi. Sallah ce za ka yi raka'a biyu, ka roƙi Allah, Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik, har zuwa ƙarshen abin da ya zo na daga wannan addu'a mai tsadan gaske mai kuma albarka. Ma'ana, Ubangiji, ina neman zaɓinka da wato iliminka, ina neman iyawa da iyawarka, da ni bani da iyawa, bani da ƙwarewa. Haka za ka karanta har ka shigar da ainihin bukatarka. Ya Allah, idan wannan al'amari ya tabbata alkhairi ne gare ni, kuma ga addini na da kuma duniyata da lahirata, ma'ana makomata kenan, ya Allah ka kaddara min. In ko ba haka ba ne, ya Allah ka kauda min shi, ka kaddara min inda alkhairi ke. Wannan na baka fassaran abun ne misali a Hausa. Samu littafin nan da ake kira Hisnul Muslim, wanda kusan kowa insha Allah gidan kowa da shi, zaka ga wato yadda ya kamata mutum ya karanta wannan addu'a. Istikhara nan idan kai misali in neman aure ne, ko neman kulla wata alaka ta kasuwanci, ko wani abu dai da ya shafi kai kawo na rayuwa, to haka za ka miƙa ma Allah lamarinka, ka ci gaba da yi. Wasu na ganin za ka yi sau ɗaya istikhara, kana iya yi sama da ɗaya, ka yi biyu, uku, gwargwadon hali. Abin da ka ji ya zauna maka a zuci na natsuwa, to da yardan Allah shine daidai, ka sami rabauta kenan kan abin da kake buƙata. An ce ma khaba man istikhara, ai wanda ya istikhara bai taɓa taɓewa ba. Wala nadima man istashara, wanda ya nemi shawara bai taɓa nadama ba. Wala alaman iqtasada, wanda kuma ya tattalin kuɗinsa bai taɓa talaucewa ba. Allah ka samu dace. Na'am.
Tambaya ta biyu ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina tambaya a yi min bayani akan wannan, akan atamfa mai hoton doki a jiki. Wasu sun ce ba za ta yi sallah ba, gunki ne a jiki.
To, yani kana iya tuna hadisin nan da ke cikin Muslim, hadisin Qiram, labulan Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda ke da hotuna. Mala'ika Jibril ya zo ya ki shigowa saboda na hotuna ɗin, sai da aka cire aka daddatsa su tukun. Shi ke nuna maka yanda wato hoto a jikin ko tufa ko jikin bango yake da ainihin yanayi nashi da matsayi irin nashi. Amma magana ko ba za ta yi sallah ba, zan ce da kai haka ba. Idan mutum ya yi sallah da tufa wanda ke da hoto, tunda dai sallar ya yi ta, ya kawo ta, abin da ake kira buƙata ta faɗi, saƙatar talabu, neman ya yi sallah, wanda neman ya faɗi. Illa iyaka sallar nan cikakkiya ce ba ta cika ba, kuma ya danganta ga yadda ya yi ta. Mafi alkhairi kada mutum ya yi sallah da irin tufafi masu hotuna.
Inda in dai har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da cikar ainihin wato natsuwarsa zai bukaci a canza masa riga a kawo masa wata, to kaga wato ni da kai da wasu mu babil aula ya kamata mu mai da hankali, saboda sallah lamarin ta ba wasa ba ne. Kar ka sa tufafi mai hotuna da sauransu, ka yi sallah ba tare da abin da zai ɗauke maka hankalinka ba. Amma kundin amsar dai ba zan ce da kai sallar ka ba ta yi ba, tunda sallar da ake buƙata dai ai kayi ta. Amma wannan hoto da ka sa, ka kiyaye sa tufafi mai hoto, ka canza, kuma kar ka sai kaya mai ma hoto. Wannan shine mafi alkhairi. Wannan gabar za ta sa na ja hankalin waɗanda ke zana hotuna. Kaga a wurare da yawa a zana hoton sarki, a zana hoton gwamna, a zana hoton wani malami, a zana hoton dabba. Wannan hatsari ne, ba daidai ba ne ga musulmi haka, ya kiyaye. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya mai lamba 177 cikin Al-Baqara, ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitab. Al-aya. Laisal birra, laisa wannan dangi ne cikin dangogin kana, ko suka ce fili madi ne amma naqisi. To in ka ɗauke ta a matsayin dangin kana ne, to me kana take? Kana wa akhwatuha tarfa'u al-ism wa tansibu al-khabar, haka ne ko? Yawwa, in ka ce laisa zaidun taliban, laisa Yusufu muta'alliman, wa hakaza. Kenan sunan da ya biyo baya ya kamata rufa ne a matsayin sunanta. To nan sai aka ce ba ce laisal birru ba, a'a, laisal birra. Kenan khabaru ne muqaddamun, an gane ko, na ita laisa. Sai zamanto ainihin to ina sunan? Suka ce huwal ismul mu'awwal, a masa tawili da an gane ko, ai laisa albirra tawliyatukum, tawliyatukum laisa albir. To amma sai aka kawo birra din ya zo saboda fa'idantar da wato me alhasriya wal qasriya, tunda ayat ta sauko ne lokacin da aka canza ainihin alqibla. To a daidai wannan lokacin sai Allah ta'ala ke nuna mana yau ku tunkari alqibla ko ku juya ma alqibla baya, ba shine ma abin da Allah ya damu da shi ba. Fuskantar alqibla da juya mata baya alqibla din, wannan abin da kuke alharakatul jasadiyya automatikiyya ba shi ba ne hakikanin fa nagarta. An gane ko? Yawwa. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ku fuskantar da fuskokinku zuwa ga ainihin mahudar rana da mafaɗar rana masurmayanta, ba shi ba ne albir. Walakin albir, haƙiƙanin bir, sai al-imam Sufyan ath-Thawri Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, babban malami, Amirul Mu'minin fil hadith, sai yake cewa lallai abin da aka ambatan nan guda 10 su ne hakikanin albir ɗin. Haka wannan magana Ibn Kathir ya koro a cikin tafsirinsa, Allah ya rahamshe shi. Walakin albirra, haƙiƙanin albir, menene albir? Bir shine fa nagarta. Albirru husnul khuluq, kyakkyawan hali shine mai albir. Allah ka ba mu albir. Sannan kuma ya zo cikin kamar yadda muka sani, Allah ta'ala yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ai ba za ku taɓa samun abin da ake ce ma albir ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ɗaya daga cikin magabata yana yawan sadaka da siga. Sai suka ce, ah, ra'aynaka tukthiru min as-sadaqati bis-sukkar, limadha? Sai ce, awalam taqra'u ma'i qawlahu ta'ala lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ana unfiqu min as-sukkar li hubbi iyyahu. Me yasa kake yawan sadaka da siga? Yace ba ku karanta faɗin Allah ba ne, lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun albirra ba hatta tunfiqu. To kenan kaga wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana kore nagarta daga ko menene sai idan ya ƙunshi wannan abu. Wannan su ne tushen albir. Ga su kamar guda 10. Walakin albirra, haƙiƙanin albir na tattare da man amana billah, wanda ya imani da Allah. Khalas, alladhi amana billah huwa sahibul bir. Wanda ya imani da Allah shi ke da ainihin albirra, nagarta. Man amana billah wal yawmil akhir, ya kuma yi da ranar lahira. Amantu anna al akhira la budda yawmun atiya. Na yi imani lahira rana ce wadda tabbas tana zuwa. Kenan jama'a mu ji da kyau abin da mahaliccinmu yake gaya mana. Hakikanin nagarta ba wai don ka zo masallaci ka ce Allahu akbar. Eh na'am, akwai wanda in ma ya zo yana sallah ɗin goshinsa na ƙar, inda yana tunanin ƙila ya miƙa hannu ya sace wayan wani ne. Akwai wanda zai zo sallar juma'a amma satan takalmi ya zo. To ina maganar zuwa fuskanci gabas ko yamma? Akwai wanda zai je masallaci manufarsa kawai wato ya je ya aukar da sharri ga al'umma. Sau nawa ne suke sace-sace a masallaci? Sau nawa a zo masallaci a sace mota? Sau nawa a sace takalma? To ina nagarta ga mai irin wannan abu ɗin? In dan ta magana fuskantar alƙibla ne, ai ya fuskanta ai. Jikin ne kake gani na Allah ne, amma ba na Allah ba ne, shedan ne. Saboda haka dan mu ji da kyau, haƙiƙanin nagarta na cikin na tattare da wanda ya imani da Allah. Wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wal mala'ikati, da kuma mala'iku, yayi imani da mala'iku. Mala'iku halittun Ubangiji ne waɗanda Allah ya yi su da haske, waɗanda su a ɗabi'arsu ba ta saɓon Allah. La ya'suna Allah ma amarahum, na'am, wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ba sa saɓa wa Allah abadan cikin duk umarnin da ya ba su, kuma a har kullun cikin ɗa'a suke. To nagarta kenan, imani da Allah da ranar lahira da mala'iku, wal kitabi, haka kuma wanda ya imani da alkitab, littafi. Wannan ismul jins ne, littattafan da duk gaba ɗaya Allah ta'ala ya saukar. Mu mun yi imani da littattafai gaba ɗaya, mun yi imani da Attaura da Linjila da Zabura da Sufi Ibrahim wa Musa, ballantana kuma Ƙur'ani mafi girman littattafai gaba ɗaya. Wan nabiyyin, haƙiƙanin nagarta na tattare da kuma wanda ya imani da annabawa. Dukkanin annabawa, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, mun yi imani da su gaba ɗaya. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. Kun ga wannan guda nawa kenan? Man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin. Biyar. Wa atal mala ala hubbihi, sannan mutum ya ɗauki kuɗi dukiyarsa ya ciyar da dukiyar tare da yana so, shi ne ma'ana ala hubbi.
Ashe kenan shi sa aka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, can cikin suratu Ali Imran. Kenan dukiyar da dama can kana son a kai ta bola ne, kace kai almajiri, dama na gaji da wannan, ɗauka. Yaya saɓanin wanda kake jin so ka bayar. Shi yasa karkare na almajiri da ya zo ina maka bara misali, tare da ba ma ƙarfafa gwiwan wannan barace-baracen, a ɗau mataki da ya kamata a tsare masa mutuncinsu. Amma har in ya zo bara gidanka, kada abincin da ya lalace ƙuda na bi, ‘ya'yanka ba za su fi kace ku bari almajirin ya zo ku bashi. La, baka kyauta ba, shi ma mutum ne ai. In za ka bashi, ka bashi abin da kai ma kana so ai. Man zallazi yuqridu Allah qardan, mai Allah ce rance mai kyau Allah ta'ala ya ce. Rigar da ta ratattake ga maho a jikinta wajen 10, kashe ku ɗauka ku bashi. Kana son Allah ba haka ya mara kyau? An gane? Shi yasa ce wa atal mala ala hubbihi. Cikin abin da ke sa a ce mutum wato yana da nagarta, abu na shida, ya ba da dukiya akan yana son dukiyar, ba wai dama ya washe ta ba ne, yana so amma ya ɗauka ya bayar. An gane? An ce mafi kyawun sadaka ka bayar wa anta shahih tarjul ghina wa takhshal faqr. Kana da ƙoro, kana so, kana ƙaunar wadata, kana tsoron talauci, tare da haka ka ɗauka ka bayar. Shi yasa ya ce me wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul manane muflihun. Duk wanda ya rifta, ya kawar da shuhha nafsihi, wato ƙoro irin na zuciyarsa, to wallahi wannan su ne masu ainihin rabauta. Wa atal mala ala hubbi. To kaga nan an ambaci mutum nawa? An ambaci abu nawa? Shida. To amma ƙarƙashin shidan nan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da abin da 'yan zamani ke kira subtitles, wato ya ba da dukiya kafin a koma a ci gaba da jere din wa qama salata don ka samu mutum 10. To da ya zo kan na shidan sai Allah ta'ala ya ambaci dukiyar ma ga mutum shida ko ga wurare shida da ya kamata a kai su. Daga nan sai ka koma wannan jeren. Wa atal mala ala hubbihi, na farko zawil qurba, ya ba da dukiya yana son dukiyar ga 'yan uwan jini. Wannan wan babanka ne, wannan kanin babanka ne, wannan yar mahaifiyarka ce, wannan kanwarta ce, wannan wanka ne, wannan kaninka ne, 'yan uwanka na jini. To in ka tashi raba abin da Allah ya baka na dukiya, ta ya za ka manta da su? Kana da tufafi ya fi ka ƙirga, amma ƙaninka wanka na yawa cikin ragga ka kasa bashi. Ga ƙanin babanka sai dai ya zo ya zauna cikin jama'a da ke maka fadanci, kuma ka san shi maɗaukaki ne, wato kai ma Allah ɗaga ka, shi ko bai ɗaga shi ba. Irin wannan yanayi tare da ɗagawa ai ba samun duniya ba ne ɗagawa. Ta yi ka fi kowa dukiya gun Ubangiji, amma gun Ubangiji baka da fada, a'udhu billah. To nan ya ba da dukiyarsa wacce yake so ga 'yan uwan jini, an gane, wal yatama da marayu. To ka ganin cikin wato gaba ta shida wa atal mal, to sai aka faɗi kuma wa zaka ba su dukiya din, zawil qurba, dan uwan jini, an gane ko ka ce ma'abota dangantakar jini, wal yatama da marayu. Marayu ko da Hausa marayu ai jam'i ne, guda ɗaya sai mu ce me? Sai mu ce maraya. Maraya na da matsayi babba. Har Allah ta'ala ya nuna ma wanda ke ganin wato lahira ba gaskiya ba ne, to shi ne wanda ke tura maraya daga haƙƙinsa. Don ya ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, o baka san shi ba, to fa dhalika alladhi yad'u al-yatim. Ko ka san wanda ke kare tashin kiyama yake cewa ƙarya ne? In baka san shi ba, to wannan shine wanda ya du'u yake hankaɗe maraya daga haƙƙinsa. Na mangina cewa masu cin kayan marayu za a kai su wuta su soyu. Wallahi har labari ya zo min mai bakanta rai, wai akwai wani mai dukiya aikinsa sai sa a bi gidajen da ya san na marayu ne, wanda ba su da galabaita, wanda suke da wato rashin galihu, sai san dabarar da zai yi a tura lauyoyi a ƙwace gidan inda babu tsayayyu. In ya ga laga-laga ya ci ba komai kawai, lauya aka rubuta a je kotu a yi ta bugawa.
To ina imani ga wannan? Wannan ai bai san Allah ba. In sahal khabar, wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Maraya idan ka danne shi, wayyo, ka ɗauko ma kanka bala'i. Manzonmu sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, ni da wanda ke ɗauke da nauyin maraya ka hataini fil janna, haka muke aljanna. Ya ainihin gwama yatsunsa guda biyu, kusaci da proximity tsakanin mutumin da ke kulawa da ainihin wato maraya. Saboda haka ya ba da dukiya akan yana so ya ba ma'abota wato dangantaka ta jini da kuma marayu. To amma maraya wane ne shi? Wanda ya rasa uba shine maraya. Yaron da ya rasa uba kafin ya balaga, sai ka ƙara wannan ƙaidi guda biyu. Faqada abahu walamma yablugh. Hada wala tip kenan al-yutuma, maraici ta ɓangaren, suka ce al-yutumatu min al-janibil abawi la min al-janibil umawi. Maraici ɓangaren uba ne ba ɓangaren ainihin uwa ba, sannan idan bai balaga ba. Araftum? Suka ce ga namiji, ga mutum, amma game da dabba maraici ɓangaren uwa ne. Kwarai kuwa. Kun gane wannan bayanin nasu? Suka ce in dai dabba ne to maraici ɓangaren uwa ne, saboda nan ne jigon tausayin da jin kai ɗin. Tare da ɓangaren ainihin shi ko ɗan adam an tara masa wato makami biyu ne. Akwai hadana yani abawiyya, akwai hadana umawiyya in shi'tum. To amma da zaran uba ya riga ya mutu, wanda shi suka kira breadwinner, shi ke kawo abin da za a ci a sha, ɗawainiyan gida, takalif, komai a wuyansa yake. To Allah ya ɗauki abinsa. To kaga sai ga yara sun kasance ababen tausayi, na'am, da sauransu. Har na taɓa gaya muku, ko ban sani ba, lokacin karatun mu a nan kafin Ramadan, wani ɗan uwa ke ba mu labari, ya ce da babban sallah ne sai wani mutum ya sai ragon layya. Da ya sai ragon layyan nan, to daga inda ake sai da ragunan sai ya ce da wani mutum ya kai masa ragon. Ya ce, kai min ragon layyan nan gidana. Ashe shi wannan mutumin da ya ce a kai masa ragon layya gida yana da makwabci da ya riga ya mutu. Allahu akbar. Ba daɗe da mutuwan makwabcin ba, sallah ta zo, 'ya'yan mamacin suna cikin alhini. Kasan yaro da ragon layya zai ga duk makwabta an kawo gidansu babu ragon. To sai kai mai kai rago, da ya tashi kai ragon sai ya je gidan marayun. Bai gane kwatancen da aka yi masa na gidan mai ragon ba, kawai sai ya kai gidan marayu. Yara na gani kuwa sai tsalle suna, Allah ya saka mawa ne makwabcin babanmu, ya san baba ya mutu, shi yasa ya kawo mana ragon layya. Suka dinga masa addu'a. Shi kuma ya dawo gida, ‘ya'yansa suka fito suna, baba ina ragonmu? Sai ce, a ina rago? Ba an kawo ba. Suka ce, to ai an kai gidan suwa ne. Da ya sa kunne sai ji ƙwarai yara ana ta zundumo masa addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Su kuma suka ce, mu baba wallahi ya ɗauko mana ragonmu, mu ba mu yadda ba. To inda kai ne, kai mai saurare na ta kafar rediyo, in kai ne, da Allah ya za ka yi a wannan gabar? Gaya min. Wata mata ta ce, malam, abin da za a yi, a ɗauko rabon a raba gida biyu kawai, a kai musu rabi da ba rabi. To ana laye da rabin rago ne? Ai ragon laye ne misali ko? To ala kulli halin wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ne. Hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzulu zalan shir. Kaga ibtila'i ne wannan. To aka ce sai shi wannan mutumin sai ce da 'ya'yansa, kai yara ba ku da hankali ne? Ba ku ji suna ta babanku addu'a ba? Ai da sanin Allah wannan kure ɗin ya faru. Allahn da ya shigar musu da wannan murna da farin ciki da ɗoki, ni ne kuma zan cusa musu baƙin ciki? Afala taqilun? Sai ce Allah bai hana min kuɗin sayan wani ragon ba, bari in koma inda ake sai da rago in je in sake sayo wani. Allah ya datar da shi ko bai datar da shi ba? Ya datar da shi.
Saboda haka da ya je ya fara cinikin rago, sai mai rago ya ce, "Oh, ka zo sayan rago ne?" Ya ce, "Eh." Ce, "To dama ni na yi ma Allah alkawari, duk wanda ya zo ya fara taya rago na yau, na ba shi ɗaya kyauta, kuma kai ka fara tayawa, ɗauka na baka." Me kuke tsammani? Wa ma tunfiqu min yuwaffa ilaikum. Ya bayar, Allah ya maida masa. To Allah ka ba mu zuciya mai kyau, ka ba mu zuciyar juriya da haƙuri da baiwa wanda ya hana ka. Wannan muhimmin abu ne a majali na imani. Sai dai wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Aina. Saboda haka walakin albirra ko kuma wa atal mal ala hubbihi dhawil qurba wal yatama, na'am, wal masakin. Shi yasa wannan magana yatama muna ta jaddadawa, yana da kyau a dinga samar da wuri na taimakawa marayu a masallatai, a wurare, a makarantu, saboda kai musu agaji da kai musu ainihin gudunmuwa da kulawa da karatunsu. Wallahi za ka iska wani yaro saboda maraici, saboda maraici, ɗan baiwa ne yaron, wallahi inda zai samu kulawa a biya masa kuɗin makaranta za ka sha mamaki. Amma ba shi da mai taimaka mai, sai ka iske baiwar ta mutu. Manyan bayin Allah ai marayu ne. Shugaban mu Annabi Muhammad ba maraya ba ne? Alam yajidka yatiman fa'awa. An gane ko? Yawwa. Hakikanin maraya, laysa al-yatimu man mata abuhu wa jadduhu, innamal yatimu yatimul ilmi wal adabi. An gane? Laysa al-yatimu alladhi man mata waliduhu, innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Laysa al-yatimu alladhi man mata waliduhu, innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Hakikanin maraya ai ba wanda uban shi ya mutu ba. Maraya wanda tashi bai san alif ba, bai san ba'un ba, bai san ta'un ba. To za ka samu yaro ɗan baiwa ne, brilliant, amma tun da ba mai kulawa da shi sai ka iske baiwar ta mutu. Ƙarshe ya koma mai sana'a wulakantacciya a kan titi. Saboda haka maraya lamarinsa ba na wasa ba ne. An gane ko? A kula. Muhimmin abu ne a ce misali a dinga zuwa gidaje na marayu, a kai musu ziyara, a kai musu agaji. Idan ba ma wannan, za ka iske Kirista a gari namu irin Kano suna shirya wannan makirci, su dinga zuwa gidajen marayu suna ɗaukan 'ya'yan musulmi suna mai da su abin da suka ba da. Wannan ya faru da mu kusan shekara 20 da suka wuce a nan asibitin Nasarawa. Ina cikin waɗanda aka ɗora ma ɗawainin zuwa a je a ƙwato yaron da aka je aka ɗauke shi a gidajen. Kuma abin da zai baka haushi, musulmi ne ya sa hannu wajen takaddun ɗaukan yaro mai suna Muhammadu, aka ba wani Kirista kafiri a Sabon Gari. Saboda kasawa irin tamu. Saboda haka na tsaya a wannan gaba ɗan ƙara jaddada magana saboda muhimmanci. Kuma abu ne muhimmi mu samu lokaci aƙalla mu ringa zuwa ko da gidan marayu ko da ziyara kawai. In zai yiwu mu yi adoption, mu ce to a bani wannan yaron. Abu ne muhimmi, yawanci ba ma wannan. Idan kuma an je an ɗauko maraya, to kar a wulakanta shi a gidan. Wasu za su ɗauko shi sai a mai da shi ɗan wankau, ɗan aikatau, shi ma ɗa ne. Ku ba shi abinci irin na 'ya'yan gidan, ku yi masa tufafi irin na 'ya'yan gidan. Kada kuma ku nuna masa bambanci, banda discrimination, dan mutum ne. Eh, za a kai jallin da zai tsammani shi ma ɗan gidan ne, zai iya cin gado. To kuma wannan wani abu ne daga baya ai zai sani ai. Amma dai a kula da shi. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. Na biyu, wal yatama. Na uku, wal masakin, da miskinai. Miskini matalauci ne. Wasu na ganin shi ne wanda bai mallaki abincin shekara aje ba. Suna ganin miskini ahsanu halan min alfaqir. Shi miskini ya fi faƙiri kyawun yanayi. Domin har suka ba da misali suka ce, wa amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahr. Jirgin nan da na bula, in ji Khidir, na miskini. Suka ce, to kaga ashe miskini ya fi faƙiri wadata, in dai har miskini yana da jirgi da ke masa sufuri. Ala kulli halin dai miskini yana cikin waɗanda ya kamata ka bashi ainihin taimako da agaji. Wabnas sabil, da kuma ɗan tafarki. Kun ga cikin Ma'anan nagarta da Allah ta'ala, abu guda 10 Allah ya ambata, da muka zo kan na shida kafin na bakwai, na takwas, na tara, ƙarƙashin na shidan ne wajen ba da dukiya ake baka to ga waɗanda za ka ba su dukiya ɗin: Dawil qurba wal yatama wal masakin, sannan sai wa wabn sabil, da ɗan tafarki. Ɗan tafarki shine matafi, almusafiru, an gane ko, wanda ke cikin hali na tafiya. To idan mutum matafiyi ne, kana da hali, ya zo ce da kai, wallahi na fito ne misali daga kaddara daga Maiduguri zan wuce Lagos, to na iso Kano guzuri na ya karye, don Allah a taimaka min. To ka bashi. Abinda wasu ke kuka da shi a yau, 'yan 419 sun yawa yau. Ai kun gane 419 ko? 'Yan 419, duk ɗan Najeriya ya san 419, 419 sun yawa. Wasu da suka fahimci akwai istidrarur rahma, isti'taf, akwai tuɗaɗo da tausayi da jin kai ta wannan hanya, sai suka shigo, sai mutum ya yi ƙarya, ni matafiyi ne. To idan ka bashi da zimmar cewa matafiyin ne, shikenan abin da ake la'akari da shi, kai dan Allah ka bashi. Gaskiya yi, ƙarya yi, magana ta ƙare. Da fata an gane ko? Gaskiya ya yi, ƙarya ya yi, wannan kuma ya rage na shi. Yawwa, amma dai an bashi. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya same mu a masallaci da daɗewa, wallahi ni matafiyi ne, a taimaka. Muka ce to kai ɗan agaji zo, ku tafi da shi tashar mota. Ba tafiya za ka yi ba? Eh, to gashi, ka je ka tabbatar an sa shi a motan garin da zai je a biya mai. Ai ana barin wurin sai zancen ya canza, sai wai ga gun ɗan agajin, kai ni fa gaskiya ba ni kuɗi na. Shin baka kuɗinka? Kuɗinka ai ba naka ba ne. Ga abin da ka ce ya kawo ka, so ba za mu baka ba. Ƙarshe dai ina nufin ana samun irin wannan. Amma ba haka ba, matafiyi ai ya kamata a taimaka masa, shine Ibnu Sabil. Ba ruwanmu kuma da misali yani nau'in tafiyarsa, sai in ya bayyana mana. Akwai inda in ya bayyana ba za mu bayar ba. To Allah dama zan tafi Lagos ne, ana ƙwallo ne, to ina son je in gani ne. To kaga nan ba zai mu bashi kuɗi mu taimaka masa kan wasa da shirme, sannan ba dan wasa Allah ya mu. Wannan na ba da misali ne kawai. Amma zan je ne sada zumunta, ko da ba haka din ba ne ƙarya yi. Mu kam wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi na'am hafizin. Abinda muka sani aka gaya mana shi muka yi aiki da shi. Araftum? Saboda kai ba da dukiya ga miskini da ɗan tafarki, wasa'ilina, da wanda suke roƙo. As-sa'ilin, mutumin da larura ta fafaro shi daga ramin buƙata ya taho, kuma dukkanin alamu na nuna cewa ba mutum ne mai zidda mutuncinsa ya mai da roƙo sana'a, kamar misali identity card gare shi ba, sai mu bashi roƙo. An gane? Amma sai dai roƙon nan mu sai ya zame mana kamar bajo a jikinmu. Za ka ga mutum matashi da ƙarfinsa, amma sai mai da roƙo saboda mutuwar zuciya. Al'ummarmu tana da irin wannan, Allah ka gyara halinmu. Shi yasa abin yayi na so kaga wannan bara ta yaɗu. Amma wanda ke da buƙata, matalaucin da ba sai ma an gaya maka ba, ai shi ya kamata ka taimaka. Dan Allah wani na zo wurinka ne, larura ce ta koro ni, kuma da Allah ka rufa min asiri, ki kaddara har ya gaya maka haka, in ba zan samu ba to dan Allah na san kila baka da shi ne, amma ka bar magana, kaji kaji kaji, wanda baka san shi da wannan mummunan halin ba. Amma mun samu kanmu yau al'ummar mu akwai, sai ka ga mutum a Makka, a Shari al-Mansur, a kusa da Tahta Kubri, hanyar ainihin yani Misfala, hanyar Nakasa, Nakasa ya nakasa kanshi a Nakasa misali, yana bara, har ɗaukan haya ake na mabarata. Mun zamanto al'umma da zuciya take so ta mutu. Shi sa kaga ainihin yaranmu Suke fitowa suke wannan barace-baracen. Har ka iske akwai wata bara ma sabuwa ta fito yanzu nan. Kana zuwa a cikin cunkoso mota sai ka ga yara ƙanana da ya kamata a ce suna makaranta suna neman ilimi, kawai sai ga fara feso maka ruwan omo, wai shi yana aiki, yana goge maka gilashin mota wanda baka sa shi ba. Wato wata bara ce ta bayan fage in baka gane ba misali. Kila saboda talauci, la'alla kuma saboda arzikin da ƙasa take da shi ba a raba arzikin kowa ya samu ba. In har haka ne, akwai waɗanda duke ke hannunsu sun mamaye kuma suna zaune akan kujerun mulkin ne da sunan al'umma suke zaune, amma sai su kankame komai sai su su kaɗai. To watakila wannan daga cikin abin da ya haifar da wancan mummunan halin. Ito akwai kuma yanayi guda har wa yau, noma da irin mugun hali namu. Talauci iri biyu ne, akwai talauci a zuci, akwai talauci a aljihu ai. To batta ma ainihin almajirai, yau zaka je ka sauka a hotel, haka kawai sai ga mutum ya fara wanke maka mota. Da ya ƙara ce, "Oga, na me don wash am. Oga, ni na wanke ta." To na sa ka ne? Ni ban sa ka ba. Ai masu magana sun ce there is dignity in labor. Shi aiki yana da mutunci. Mutuncin shi ne sai ka nema na yi maka. Lokacin da na ce da ka yi min aiki, kana da kowane irin haƙƙi na biya ka. Amma na aje mota, wani ya aje mota, ka fara wankewa, sannan kana buƙata ya biya ka, sai dai maka ihsani kawai da sauransu. Saboda ƙarshen ya ce ba zan biya ka ba, ba ka da haƙƙi ka kama shi, don bai saka ba. Shi ma wani irin nau'i na roƙo ne. Akwai roƙo kuma da mutane kan yi a ofisoshi na gwamnati. Mutum ya yi sukola, ya sa kaya, ya kara hula, ya tafi. A je a damu masu mulki, a dami ciyaman, a damuwa ne, wallahi matata ta haihu. Kaga duk maroƙa ne. Amma wannan kaga ai ba a kawo sai marayu, sai almajirai aka fi kallon su misali. Abun nan da yawa. Shi ko abu ne muhimmi mutum ya zamanto asa'il, irin tambayar da ba za ta jawo masa nama da tsokan kuncinsa a dinga masa abin da muke kira ciccira ba. Ya tabbata a hadisi. Mai roƙon mutane su dinga ba shi kayan su, zirin tashin kiyama, laisa ala wajhihi, haka ne ko, muz'atu lahmin, babu muz'atu lahmin, babu tsokan nama da ya ciccire. Mutum baya gudun wannan. Magabata hatta kai mutum yana kyankyami ma, kama bashin ma balantana a ce ka roƙa. Shi yasa Ibn Umar ke cewa, Allah ya ƙara masa yarda, "Ana la as'aluhum min dunyahum shay'a. Fa in a'tawni falan arudda rizqallah." Ai ni bana tambayar su duniyar su, amma in suka bani arzikin Allah ne Allah ya koro min. Saboda haka ba zan abin nan. In ba zai maka larura ba, akwai inda larura in kai bukaci wani abu wanda yake larura ne, Allah ya sani, shikenan baya cikin wannan yanayi din. An gane ko? Na yi abin da suke kira italatun nafas ne, tsawaita numfashi a wannan wurin, saboda fito da mas'aloli ne sha'ika da ke damun mu a wannan zamani namu a yau. Wa atal mala ala hubbihi, na'am, dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilin. Mutum nawa kenan? Wa fir riqab. Haka kuma ya ba da dukiya domin 'yanta wuyayi. Wuyayi kamar ya? E, bawa ne wanda yake yana cikin bauta, sai ka ɗibi dukiya ka bayar domin a ‘yanta shi. Shi ne wa fir riqab. To kun ga nan in kuka kalla mutum shida kenan. Walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitab wan nabiyyin wa atal mal. Ko? Nagarta na cikin waɗannan guda shida, akwai ragowar huɗu. To da aka zo guda shidan kuma ƙarƙashin wannan na shida sai aka ambaci kuma ɓangarori guda shida. Ga inda za ka kai dukiya ɗin. Zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasail wa fir riqab. To sai ka koma kuma cikin jeran wa aqama salata ko na bakwai kenan. Ina fata kun fahimci fiqhun ayar da kyau. Sannan kuma ina ne? Wa aqama salata tukun. Sannan ya tsaye da sallah. Kenan bir, abin da ke sa ka samu albir daga ciki na bakwai, tsayar da sallah. Tsayar da sallah. Sallah ana tsayar da ita cikin jam'i, shine mafi alkhairi. Cikin mafi kyawun hai'a da kamanni. A cika mata ruku'unta, a cika mata sujuda tata.
Akwai wasu suna sallah suna wasa. Shi yasa daga cikin abin da zai tabbatar maka da tsayi da sallah, duk abin da zai shagaltar da kai gabarin sallah ka kau da shi. Muna nasiha ga mutane musamman zamanin waya ɗin nan, a kashe waya. Sai ka iska mutane sun shigo masallaci ana sallah waya tana ainihin dokawa, kuma sai ka ji ma kiɗa a cikin masallaci. Sai ce wallahi na manta ne. Amma baya mantuwa inda zai shiga kotu. Ba za ka je courtroom, ɗakin kotu, ka ce ka mance ba. Baya mantuwa idan ya je gidan 'yan sanda. A ɗakin Allah ne masallaci sai mance. Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Alhali Allah ya yabi bayinsa waɗanda a cikin sallah suna kyarma da makyarkyata gaban shi. Yace qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Lalle mu'mine sun rabauta. Allahumma ja'alna minal muflihin. Sai ya bayyana su na farko ya ce waɗanda a sallah zaka iske suna ƙasƙantar da kai ga Allah. Araftum? Saboda haka suka tsayar da sallah. Na bakwai kenan, wa ata zakata, ya kuma bayar da zakka. Zakka ana bayar da ita cikin abubuwan da Allah ya rubuta a bayar. Kuɗi, kaka ce dukiya, saboda dukiya hula kama dukiya ce, wayar kama dukiya ce. Amma idan ka ce kuɗi to an naƙadu kenan. Za a fidda zakka daga kuɗi. Misali naira mu ta Najeriya za ka fidda mata zakka in ta kai, ban sani ba nawa ne bana nisabin, na san da ya wuce miliyan 1. Na'am, yawwa, ya ce in kana da 1,200,000, misali yau 8 ga watan Ramadan Juma'a ko, sai ka samu 1,200,000.
Da 170,000 da biyar da dubu ɗari da saba'in da biyar.
Ok, to la'alla kila a dalilin hawan dala ne ko? To ko nawa ne misali, mu ɗauka naira 1,100,500 ko? Sai ka sami wannan kuɗin yau. Allah ka ba mu mai yawa, mai tsarki, mai albarka, ya Allah. Sai ka samu yau. Yau za ka fidda zakka? Na'am? Sai baɗi 1442, wato 2021 kenan misali. Haka ne? Tunda yau ba 1 ga watan Mai ba? Yau 1 ga watan Mai, ranar ma'aikata ai. Ranar hutu ne yau. Yau kafin hutun ma zo ana hutun to. Ba dole ba. Sawun giwa ta kenan raƙumi. Allah ka yi mana musiba. To nake cewa za ka ainihin fidda zakka idan wannan kuɗin ya shekara. Baɗi haka. Fidda da dubu ɗari nawa? Biyar. Cikin kuwa zai iya min calculation naira miliyan 5 in har shekara ta yi zakkan na? Ya ce za a ba da zakkan 42,000. Ina ka sa wannan kuɗin? Formula ita ce ka raba ta gida 40. 1,500,000 ka kacancana ta gida 40. Menene ɗaya cikin 40 na 1,100,500? 37,000. Kwanaki wasu min wannan tambaya exactly wannan adadin da na lissafi abin da na samu kenan. Yanzu don girman Allah miliyan 1 kuɗin ba da yawa ba, gwargwadon hali dai da ƙari, a ce duka duka zakkar 37,000 za ka fitar.
Kaɗan ne ƙwarai.
Amma sai ga mutum yaƙi, sheɗan sai hana shi. Allah ka kiyashe mu. Na ba da misali ne kawai game da kuɗi. Za ka fitar da zakka akan kuɗi, akan naira, akan dala ta America, akan riyal ta Saudiya, akan junai, akan cedi na Ghana, wa hakaza misali. Araftum? Shine wa ata zakata, ya ba da zakka. Haka za ka ba da zakka akan amfanin gona, ko? Amfanin gona za ka ba da zakka kuma akan me? Har al-Imam Abu Dawud na magana akan za a fidda zakka game da zuma, zakatul asal, tare da ra'ayi mafi kyau la babu zakka cikin zuma. Amma ya koro don ya fito da wani hukunci wanda ba yana nuna ma fidda zakkan ba ne.
Za a fidda zakka kan mabunkushi? Mu dan tsaya a ayar, kun zama na aya ta farko ne. Akwai zakka akan mabunkushi? Menene mabunkushi? Doya, makani, gwaza, dankali, da me? Rogo. Me yasa aka yi mabunkushi? Saboda yana bunkusan ƙasa. Shine min baqaliha, mai shine root crop. Akwai zakka ciki? Akwai zakka akan tumatir? Albasa da lawashinta? Waɗannan matsala ce wanda suke mai faɗin gaske, wanda ba na faɗa dama a yi keke da keke ba ne. Kawai na tambaya ne dan motsa tunaninmu da kuma ainihin bincike. Ƙa'ida dai misali a gun wasu daga cikin malaman malikiya misali, baka fidda zakka kan al-mat'umat sai da sharaɗi biyu. Abinda ake ci in yana iya ɗaukar ajiya to za ka fidda zakka. Tumatir na ɗaukar ajiya? Daga wannan mahangar in an juya kamar da za ka juya, eh, ya bushe. To wannan wancan hikima ce kuma ta zamani. A zamanin magabatan ba su hango wannan ba. Gafata malam. Na biyu, ya zamanto kuma a iya cinsa a rayu. Wa zai ci tumatir ya rayu? Kalacin safe tumatir, abincin ranar tumatir, yau ko mata ce sai ta gudu ta barka ai. To da haka misali sai abin da yake zai iya ɗaukan wato al-iqtiyatu, ya'ishu al-insanu ala aklihi wa taghadhi bihi, wa an yakuna qabilan lil-iddikhar, an yakuna muddakharan. In yana karɓan liddikhar shine mai ajiya, wato bai zama perishable ba da suke faɗi. Da fata an gane wannan kenan. Sannan kuma akwai zakka cikin mai dabbobi. To Allah ta'ala ya ce wa aqama salata wa ata zakata. Ko shaka ba mun san azabar da ke tattare da waɗanda ba su ba da zakka. Za a mayar da dukiyar ta zamanto shuja'un aqra, macijin nan mai ainihin salbaleleluwa. Aka ce kansa a siɗa tas tas, inda zai tsartar da wato dafi sai ƙasa ta daina fidda shuka saboda masifar dafin. Ita za a sallada ma mana zakat. Za ce fadhuqu ma kanastum li anfusikum, ku ɗanɗana azabar abin da kuka ɓoye na taska. Allah ka tsare mu ka kare mu. Ya Allah, in ka ba mu, ka ba mu zuciyar sauke nauyi. Wal mufuna bi ahdihim. Na nawa kenan kuna bin lissafin? Yawwa, na takwas. Wannan fa su ne jeran inda Allah ta'ala ya taƙaita albir, waɗanda suke cika alƙawarinsu, al'ahad. Allahu akbar. Sun ce an jazal hurru idza wa'ad. In dai mutum ɗa ne to yana cika alƙawari in yi alƙawari. An jazal hurru idza wa'ada shine idza ahadu. Takwas kenan. Wasabirina fil ba'sa, da masu yin haƙuri a lokacin alba'asa, wato ƙunci. Alba'asa ƙunci na rayuwa shine alba'asa. Waddara suka ce da cututtuka. Yanzu wannan hali da muke ciki na coronavirus da sauransu misali, nan ne imanin mumini ke ƙara fitowa fili. Ya sallama wa Allah, ana ta mace mace sai ga subhanallah. To sai ka yi haƙuri ka ƙara zuwa kusa da Ubangiji. An yi wannan a baya ai, ƙila kun taɓa karanta labarin al-mautul al-aswad, the Black Death, da aka yi da daɗewa. Mutum nawa suka mutu? Aka ce kusan kashi 40 na 100 na mutanen duniya sun mutu a lokacin. Eh, bai wuce ba, ya zama tarihi. Wannan wace taska ce da Allah kan aje lokaci-lokaci saboda ya ƙara fito da imanin mai imani. Imani yakan zama kamar gwal, kana ƙara ƙona imani yana ƙara sheƙi ne. Araftum? Allah ka samu hai. To masu haƙuri lokacin tsanani, waddara da cututtuka, wahinal ba'asi, da lokacin yin gaba da gaba a fagen yaƙi, shine alba'as a nan. Nawa kenan? Sun cika goma? Sun cika goma. Tilka asharatun aqama salat na bakwai, wa ata zakat, wal bi ahadin idha ahadu, was-sabirina fil basadr wa hinal ba's. Na goma kenan ko? Sai Allah ce to ulaika alladhina sadaqu, waɗannan da kaji aka ambace su, su ne waɗanda suka yi gaskiya a gun Ubangiji. La ilaha illallah.
Kuma dama ya ce ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Waɗannan su ne masu gaskiya, wa ula'ika humul muttaqun. Kuma waɗannan su ne waɗanda suke masu tsoron Allah. An gane ko? To Allah ka sa mu kasance cikinsu, mu kamanta irin waɗannan halaye na nagarta waɗanda su ne haƙiƙanin albir. Lokaci ya ne? To Allah da ikonsa kun ga aya ɗaya muka ɗauka yau, ƙila saboda darasinta da abin da ke ciki, wanda watakil kaɗan ne cikin abin da na faɗa na darussan da ke cikin aya ta 177. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikr al-hakim. Wa nas'aluhu tabaraka wa ta'ala an yasrifa wa yarudda anna al-balaya wal khazaya, wa an nakuna ahlan li mardati Allah rabbil alamin, wa an nakuna atqiya al-awfiya al-anqiya al-khashi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.